أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم على جميع العالمين سوى النبيين والمرسلين. صلوات الله وسلامه على رسوله القائل: لا تسبوا أصحابي. ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa ya gwada mana wannan maraice na ranar Lahadi 18 ga watan 12 2022, wanda ya daidai da 20 da 25 ga watan Jumadal Ula, hijira 1444, inda Allah ta'ala sake mai da mu a wannan masallacin Imam Malik da ke shiyar mai nan ta Sokoto, inda muke karatun Muwatta na Imam Malik. Amma yau ba za mu yi karatun Muwatta ba. Idan mai saurare da mai kallon mu yana biye da mu, wannan satin da muke ciki mun samu kanmu cikin wato ainihin wani yanayi da ba mu taɓa samun kanmu a cikin ba Najeriya, shine yanke hukunci ga wanda ya ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma da sunan shi yana ƙarya da ɓadda al'umma, amma yana cewa ƙarya Annabi ne ke yi, ba ma irin wani da zai ce a ce a shi Annabi ya taɓa ba ko ya kaza, kuma da sunan shi rigar shi'anci, da sunan rigar Ƙadiriya yake shi'antar da al'umma, da a kurin gidansu gidan daraja ne yake suka waɗanda kwayi daraja dan su yayi daraja. Wannan malamin shine Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wanda ya bar tarihi ga Najeriya, ya bar tarihi ga gidansu, ya bar ma iyayensa tarihi da 'ya'yansa da iyalin shi tarihi mai mugun haɗi. Ba barin tarihin da ya kai a ce mutum ya yi irin abin da shari'ar musulunci ta ce a yanke masa hukuncin kisa, kuma babban haɗari ga shugaban halitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan rayuwar wannan ɗa ba ta yi albarka ba. Rayuwar Abdul Jabbar ba ta yi albarka ba. Duk shekarun da ya yi yana wa'azi da karatu da karantarwa da wa'azi da tunatarwa, da ma bai taho duniya ba da ya huta. Ka taho duniya ka koma zero, me amfanin zuwa duniya ce? Me koma zero? A ce ka koma kana wanda an kawa hukuncin kisa na ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna da labarin cewa za su ɗaga ƙara. Wanda ya miƙe a gaban kotu ce baya neman sassauci, to ɗaga ƙara neman menene? Mu ba wawaye ba, ba jahilai ba. Wai a'a, yan uwansa da wasu lauyoyi, yan umara, menene menene za su ɗaga ƙara. A'a, ai ya ce ba da bakinsa lauya ba, neman mai afuwa. Da haka sai ya gaya musu baya so, sai ya ce bai so, kada a daga ƙara. Ko ba haka ba? Ashe duk wannan ƙarya ce, yaudara ce. Ya inganta a hadisi ba an harbe mumini cikin rami sau biyu.
Wannan da ya jawo ranar Laraba ne ɗaya guntun tunatar da al'umma take mai sunan waiwaye adon tahiya tuna baya, da faɗin gobe za a yi hukunci. Radda aka yi hukuncin ran Alhamis, muka fara kasin na ɗaya waiwaye adon tahiya a masallacin Bello. Muka yi na biyu a masallacin Isa mai kwararren Juma'a wurin karatun Tirmidhi. A Hausa wajen karatun a Sunanu Abi Dawud shi ma ba mu yi ba, muka yi kasin na uku. Yau ga mun dawo a masallacin kuma Imam Malik na Minannata wajen tuna karatun Muwatta na Imam Malik, kuma za mu koma magana akan waiwaye adon tahiya. Wannan shine kashi na nawa kenan? Na huɗu. Za mu zo da na biyar. Dukkanin kasusuwan mu magana abu guda suke yi: tunatar da al'umma da suka san ta'addancin Abdul Jabbari cewa ba mu manta ba, faɗakar da waɗanda ba su sani ba suka ji kwatsam hukuncin, don ma wani babu ruwa ne da sha'anin addini. Amma radda wani abu ya faru sannan zai taso yana bubbubbubbub yana ɗumuman banza. To wannan abin sa muka tsaya muna tunatar al'umma ba inda za a yi ɗumin banza na ba, janibin manzon Allah ne. In ka ce hukuncin da an kai ba a yi daidai ba ga wanda taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka jira haɗuwar manzon Allah. Kamar da ke faɗa, alƙalin nan ya wa kansa adalci, domin ko a gaban Allah shi ya hukuncin da aka ci. In bai yi ba, ya rayuwa ta za ta ƙarewa wanda an ka ba hukunci shi yi hukunci ga wanda ya ci zarafin Annabi sama bai yi hukuncin kisa ba. Ashe yana cikin haɗari. Iya zo riƙa ba zai ce ba Allah a gaban manzon Allah. Sannan yawa mutanen musulmi adalci, domin wannan hukuncin yi nai shi zai jawo hankali ga wasu cewa ashe abin da suke sama in sun ka doge da ra'ayin malamin su, su ma a hukunce musulunce haka za a yi musu, kuma ko ba a yi musu ba a musulunci hukuncin su kisa. Saboda haka wannan shine tunatarwa. Wani Abdul Jabbari na Kano, akwai malaman da ke zuwa suna shugab da shi ba haka mai da muka yi bayani, irin su Farfesa Makari ya ce bai saurare ba inda an kai. To wanda baka saurare za ka hukunci. Mu abanmu mu mun kasan waye Abdul Jabbari, mu ka saurare ne tun ko Kano ba su saurare ne. Mu muka tadda abin da muka tadda jiyoji a kai ne, muka zuba hujja a kai ne. Na taɓa karatun awa 5 akan raddi ɗaiɗaiɗai akan Abdul Jabbar, akan dalilan akan ya taɓa Muawiya da Anas bin Malik. Ni karatun awa 5 akan waye Anas bin Malik. Na taɓa karatun awa kusan 2 waye Muawiya. Na yi karatu na wajen awa 3 akan as-sahabatu kulluhum udul. Na yi karatu ne fiye da awa 2 akan hadisi na tabki. Duk akan waye? Akan shi. Wannan mutumin ya raɗe cikin ta'addancin musulunci, ba a mamaki Iraki yayi karatu, ba a mamaki shi a akewaye da majalisa ce, ba a mamaki ya ce shi'a ta yi sunna hujja 70 cikin 100. Billahi alladhi la ilaha illa ta'addancin Abdul Jabbar ko kaɗan shi azzazakiya ba ta yi 1/10 ba. Shi'a ya san shi'a ce. Shi ko asali duk shekarun da yau da sunan sunna da sunan ƙadiriya yake ɓadda al'umma. Kaga akwai bala'i. Shi a kullun shekarun baya har yanzu wasu na tsoron su fito ƙarara su taɓi Abubakar ko Umaru, sai dai a ce al'awwal, asani, al da sauransu. Kuma sun san mutane suna son sahabbai, fitowa ƙarara a bace su a yadda aka so, suna ganin kamar rosa da a wasu ci. Sai dai wanda ya shigo cikinta ya zurbi ya ƙarhi, sai a yaudare shi. Amma saɓanin Abdul, ka Abdul wa ganin ya kai ya isa har waƙa ya yi, babu mai iya jinjina shi, babu mai iya jinjina shi. To Gandu ya jinjina shi, don mun ga ya jinjina cikin kotu. Sannan mun ga ɗalibai matasan malamai sun jinjina shi da yana zuwa yana share fuska. Waye Abdul Jabbarin Kano? Wani mutum ne mai yaudari ga addini, dalin mubillin shi a cikin rigar ƙadiriya. Abdul Jabbar ya ci zarhin Sayyiduna Rasulullah, ya ɗauko ingantaccen hadisai ya fassara su yadda ya ga dama, fassarar da bai da magabaci gare ta haka kawai. Akwai wanda yana da magabata gare ta amma shi'a ce. Zan maimaita abin da na faɗa jiya da shekaran.